Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar nan, Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya, ya shawarci al'ummar Najeriya da su zama masu ƙwarin gwiwa da kyakkyawan fata duk kuwa da matsalolin da ƙasar nan ke ciki. Najeriya a cewarsa za ta ci gaba da kasancewa dunkulalliyar ƙasa guda. Janar Babangida na wannan jawabi ne sa'ilin zantawarsa da manema labarai a birnin Minna, wato a birnin Minna, gabanin bikin cikar Najeriya shekaru 62 da samun 'yanci, kamar yadda tashar talabijin ta Channels ta ruwaito. Don ganin haka, Janar Babangida ya ce akwai buƙatar kowa ya ƙara himma, ya kuma yawa ƙoƙarin gwamnatoci daban-daban a Najeriya wajen ganin ƙasar nan ta ci gaba da zama dunkulalliya, ya kuma sa'an nan ya kira domin samun ƙarin nasarori. A cewarsa, burinsa shine ya ga Najeriya ta zama ƙasa mai ƙarfi da yalwar arziki da haɗin kai ta yadda zaman lafiya zai kasance zai zarce komai. A nan kuma, 'yan takarar zaɓen shugaban ƙasar Najeriya da za a yi a shekara mai zuwa sun rattaba hannu a kan yarjejeniyar gudanar da yaƙin neman zaɓe da kuma tabbatar da gudanar da zaɓe a cikin kwanciyar hankali. A yayin wani bikin da aka yi a birnin Abuja da tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar ya jagoranta, 'yan takarar zaɓen da suka hada da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na Labour Party da Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP sun rattaba hannu akan yarjejeniyar, a yayin da Kashim Shettima da ke mara Bola Ahmed Tinubu baya ya sanya hannu a madadinsa. Rashin bayyanar Tinubun wajen bikin ya haifar da cece-kuce daga wasu 'yan Najeriya, musamman ma masu tsokaci a kafofin sada zumunta. Shugaban hukumar zaɓen Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya buƙaci a sanya hannu akan yarjejeniyar ya zarce bikin da aka gudanar wajen ganin tasirinsa a tsakanin 'yan siyasa da kuma magoya bayan su. 'Yan takara 18 suke fafatawa domin maye gurbin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke kawo ƙarshen wa'adin mulkinsa a watan Mayu mai zuwa. A ranar 25 ga watan Fabrairu za a gudanar da zaɓen wanda ake sa ran mutane sama da miliyan 80 ne za su kaɗa ƙuri'a. To dangane da wannan batu, rashin halartar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, a taron zaman lafiyar da aka yi ya haifar da cece-kuce, duk kuwa da cewa abokin takararsa Kashim Shettima ne ya wakilce shi. Rashin nasa ya janyo cece-kuce musamman ma a kafafen sada zumunta. Wani sabon rikici ya dabaibaye babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya PDP akan zargin bayar da cin hanci. Hakan dai na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar. Wasu mambobin kwamitin gudanarwar PDP su ne suka mayar wa jam'iyyar naira miliyan 124 da dubu 400 da aka ba su, suka ce an saka musu a asusun ajiyarsu na banki. Mambobin sun yi zargin cewa sun ga shigar kuɗi ne bayan da suka fara rikici da jam'iyyar akan inda aka kai maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan, wato naira biliyan 10 da aka samu wajen sayan fam ɗin zaɓukan fitar da gwani. Sun ce naira biliyan 10 ta ƙanƙance zuwa naira biliyan 1 a wani yanayi da ba a san yadda ya faru ba, lamarin da ya janyo tashin hankali a cikin kwamitin gudanarwar. Mambobin majalisar gudanarwar su shida ne suka yi zargin cewa shugaban jam'iyyar ta PDP Iyorchia Ayu da baiwa mambobin cin hanci akan goyon bayan da suka bashi a zargin da ake masa na facaka da kuɗaɗe. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta amince da ƙudurin dokar ƙirƙiro hukuma, wato hukuma ta musamman da za ta riƙa ɗaukar ɗawainiyar hukunta masu laifukan zaɓe. A wani zama da ta yi a ranar Alhamis, majalisar ta karɓi rahoton kwamitin ta na harkokin zaɓe akan wannan ƙuduri. Yanzu haka dai za a gabatar da ƙudurin ga majalisar dattawa kafin ya je ga gaban shugaban ƙasa domin ya zama doka. Shugaban kwamitin kula da harkokin zaɓe a Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Aishatu Dukku, ta shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa kafa wannan hukuma a yanzu na da matuƙar mahimmanci ganin irin laifuffukan da ake tafkawa kafin zaɓe da lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓuɓɓuka. Yar majalisar ta ce duk da cewa wannan ba shine karo na farko da aka soma bijiro da wannan batu ba, sai dai a wannan lokaci ya zama wajibi a yi azama domin kaucewa kurakuran baya. Nan ma shugaban majalisar wakilan ƙasar nan ko kuma shugabannin majalisar wakilan ƙasar nan za su gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da batun yajin aikin malaman jami'o'i a ƙarƙashin ƙungiyarsu ta ASUU, wanda suka shafe kusan watanni 7 suna yi. Wata sanarwa ta ce kakakin majalisar Femi Gbajabiamila ya ce nan da 'yan kwanaki za su fitar da rahoton tattaunawar da suka yi da shugabannin wato da shugabancin ASUU da zimmar baiwa Buhari domin ya samu wasu bayanan na daban domin ɗaukar matakin da ya dace. Lamarin na zuwa ne a yayin da ofishin ministan shari'a ya ce zai duba korafin ASUU a kan batun tsarin biyan albashi na IPPIS da kuma UTAS, wanda shi ne babban batun da ya jawo yajin aikin. A ranar Alhamis ɗin ne shugabannin majalisar suka gana da ASUU, inda ministan ƙwadago da shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya da sakataren gwamnati suka halarta da zimmar kawo ƙarshen yajin aikin. Za mu rubuta matsayarmu da shawarwarinmu mu kai wa shugaban ƙasa, abin da ya sa muka taru kenan domin neman mafita, a cewar Mr. Gbajabiamila. To yanzu muna kan batun ilimi, inda ɗalibai sama da 700,000 ne suka ci jarabawar kammala sakandare ta shekarar 2022 da muke ciki, wacce hukumar tsara jarabawa ta ƙasa NECO ta shirya. Tashar talabijin ta Channels ta ruwaito babban jami'in hukumar Farfesa Ibrahim Dantani Wushishi sa'ilin da yake sanar da hakan a wani taron manema labarai a birnin Minna. Ya ce masu ruwa da tsaki da dama sun tantance cewa an samu gagarumar nasara a jarabawar kammala sakandare da hukumar ta yi a shekarun baya-bayan nan. Wushishi ya ce a cikin ɗalibai miliyan 1,198,412 da suka rubuta jarabawar, ɗalibai 727,864, kwatankacin kaso 60.74 cikin ɗari ne suka ci jarabawar da fiye da darussa biyar, ciki kuwa har da Turanci, Ingilishi da lissafi. Farfesa Ibrahim Wushishi ya shawarci ɗaliban da suka rubuta jarabawar da su duba shafin hukumar NECO domin ganin sakamakon. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta yake nuna gawawwakin sojojin da aka ba da rahoton cewa 'yan bindiga ne suka harbe su a kudu maso wato shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan ya janyo ɓacin rai a ƙasar nan a faɗin ƙasar nan. Bidiyon maras daɗin gani, wanda ga alama an ɗauke shi ne bayan harin da aka kai, ya nuna mutane zagaye da wani abu mai kama da motar jami'an tsaro. An ɗambara rubutun sojoji a kowane ɓangare. An ga gawawwaki guda biyu kwance shame-shame a ƙasa, sai kuma gawawwaki biyu a mota male-male da jini. Ba a tabbatar da kafar da ta fara yada bidiyon ba zuwa yanzu. Rundunar sojin da ta 'yan sanda ba su fitar da wata sanarwa ba game da lamarin. Sai dai gwamnan jihar Anambra ya yi Allah wadai da harin akan sojojin. Mutanen sun bayyana damuwa da takaici akan karuwar hare-haren da akasari ake farwa a hukumomin tsaro da jami'an gwamnati da cibiyoyin hukuma. Kafofin yada labarai sun ruwaito cewa 'yan bindiga sun kashe sojoji guda huɗu da kuma wani farar hula a sa'ilin harin na ranar Laraba a jihar Anambra da ke shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. A nan kuma 'yan sanda uku da fararen hula uku sun ƙone kurmus sakamakon hatsarin da motar dakon kuɗi ta banki wato ta bankin Eco ta yi a garin Argungun jihar Kebbi. A cikin wata sanarwa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi Nafi'u Abubakar ya ce wasu mutane biyar sun ji raunuka, uku daga cikinsu 'yan sanda ne, sa'ilin da motar ta yi karo da wasu ababen hawa huɗu a kan titin Argungu zuwa birnin Kebbi a ranar Talata. A cewar sanarwar, lamarin ya faru ne sa'ilin da wata mota ƙirar Kadina E da ke ɗauke da jarkokin man fetur ke gudu saboda jami'an hukumar kwastam na biye da su wato na biye da su daga birnin Kebbi. Bayan ta isa ƙauyen Jeda, sai motar ta yi karo da motar dakon kuɗi kuma ta kama da wuta tare da ƙone wasu mutanen wato tare da ƙone wasu motocin guda uku. Motoci biyar ne da babura ɗaya suka ƙone a gobarar da kuma mutum shida da suka mutu, ciki kuwa har da 'yan sanda uku. Haka zalika mutum biyar, uku daga cikinsu 'yan sanda, sun ji raunuka kuma an kai su asibitin wato an kai su cibiyar kiwon lafiya ta tarayya da ke birnin Kebbi. To a nan ma hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Najeriya FRSC reshen jihar Kogi ta tabbatar da mutuwar mutane takwas sakamakon haɗarin mota da ya afku a garin Ankpa da ke jihar. Kwamandan rundunar FRSC da ke Kogi Stephen Dawalong ya ce lamarin ya ritsa da tankan man fetur da wasu motoci guda uku da babura uku. A cewarsa, birki ne ya ƙwace wa tankar inda ta afka wa sauran motocin da babura Kafin daga bisani kuma ta faɗa ƙasan gada tare da kamawa da wuta. Lamarin da ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na ranar Laraba, inda ya kashe mutane takwas tare da raunata biyu, a cewar kwamandan. An kai mutanen zuwa asibitin Ankpa domin ba su kulawar gaggawa. Wannan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanonin sadarwa za su yanke hulɗa da bankunan Najeriya saboda taurin bashi. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da cinikayya domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda kamfanonin sadarwa suka yi barazanar yanke hulɗa da bankunan Najeriya da kuma sauran kamfanonin hada-hadar kuɗi saboda taurin bashi. Barazanar ɗaukar wannan mataki na fitowa ne daga shugaban ƙungiyar kamfanonin sadarwa ta Najeriya mai lakabin Alton a taƙaice, Injiniya Gbenga Adebayo, a wani jawabi da ya yi a taron ƙungiyar masu bayar da rahotanni kan al'amuran sadarwa ta ƙasa, NITRA, a jihar Lagos. Injiniya Adebayo ya ce bankuna suna cire kudadensu daga kwastomominsu, amma sai su ƙi biyan kamfanonin sadarwa nasu haƙƙin. Haka ba za ta yiwu ba, domin banki ba zai bi ka bashin ko kwabo ba ya kuma barka ka sarara, sai ka biya. Amma yanzu mu gashi muna bin su bashi amma sun ƙi su biya mu, a cewar Adebayo. Sa'an nan ya ce idan suka yanke hulɗarsu da bankunan, mutane ba za su iya aikewa da kuɗi ko karɓar su ba ta hanyoyin zamani kamar waya da sauransu. Adebayo ya kuma ce an kusa kaiwa ga hakan, domin kamfanonin sadarwa ba su da zaɓi idan bankuna suka ƙi ci gaba da ƙin biyan su bashi face su su ɗauki mataki. Sabbin wato silalla masu ɗauke da kan Sarki Charles na uku sun bayyana, da kwabo 50 ɗauke da hoton sabon sarkin zai shiga hannun jama'a nan da 'yan makonni. Kafar yada labarai ta BBC ta sami izinin farko na ganin kwabo 50 da tsabar fan 5 wanda ya haɗar da hoton sarkin, wanda wai masassaƙin Birtaniya Martin Jennings ya samar. Sabbin kwabbunan sun zo ne da al'adar tsawon ƙarni da yawa, inda yanzu fuskar basaraken take kallon hagu saɓanin magabaciyarsa. Sai dai ba kamar sarakunan Birtaniya da suka shuɗe ba da kuma sarauniya ba, hoton baya ɗauke da kambun sarauta. Sarki Charles ne da kansa ya amince da surar da aka buga a kan kwaban, kuma an fahimci ya yi na'am da hakan. Daga fannin labaran ƙetare kuma, an ji ƙarar harbe-harbe a ranar Juma'a da sassafe a kusa da fadar shugaban ƙasar Burkina Faso da kuma shalkwatar sojojin juyin mulki, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato shaidu suna cewa sojoji sun tare manyan hanyoyin da suke babban birnin ƙasar Wagadugu. An jibge dakarun tsaro a manyan hanyoyin da ke yankin da fadar shugaban ƙasa da shalkwatar sojojin suke, a cewar AFP ɗin. Rasha ta kai wani mummunan harin makami mai linzami wata kasuwar sayar da motoci da ke garin Zaporizhia na Ukraine, inda mutane 23 suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata. Harin makamin ya fada ne akan jerin gwanon motocin farar hula da suka taru domin kai agaji ga 'yan uwa da dangi da ke wani garin da ke hannun Rasha a ranar Juma'ar. A wata sanarwa da gwamnan yankin na Zaporizhia, Alexandra Starukh, ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce akalla mutane 28 ne suka jikkata, kuma dukkaninsu farar hula.
Gwamnan ya kuma wallafa hotunan motocin da suka ƙone da kuma gawawwakin mutane a kwance a kan titin da aka kai harin. Wani ɗan sanda mai suna Sergei Yeroyemov ya ce makamai masu linzami samfurin S-300 ne aka harba musu, ya kuma samu mutane da yawa da ke cikin motocinsu ko kuma suke tafiya a kusa da su. Sa'an nan ya ce sojojin Rasha da gangan suka kai harin domin suna da masaniyar zuwan fararen hula aikin jin ƙai. Sai dai Vladimir Rogov, wani jami'in Rasha da ta naɗa a Zaporizhzhia, ya ɗora alhakin harin akan sojojin Ukraine a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Telegram. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda a ranar Juma'an nan ne aka gudanar da ko za a gudanar da babban taron shekara-shekara na hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya karo na 78 a birnin Benin, fadar gwamnatin jihar Edo, tare da zaɓen sabon kwamitin zartaswa da zai jagoranci harkokin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar nan tsawon shekaru 4 masu zuwa. Hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke ta bayar da umarnin da a janye matakin da kotun baya ta yanke a makonni 2 da suka gabata na dakatar da zaɓen, wanda ke nufin yanzu an baiwa hukumar NFF damar yin zaɓen sabbin shugabanni. Fitattun mutane 10 da wasu 12 ne ke neman kujeru daban-daban a kwamitin zartaswar. Ƙarin wakilan hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA sun isa birnin Benin da yammacin ranar Alhamis. Solomon Mudege, shugaban shirye-shiryen ci gaba na FIFA na Afirka, da Gelson Fernandes, tsohon ɗan wasan ƙasar Switzerland wanda shine daraktan FIFA a Afirka, sun sauka a Najeriya domin halartar babban taron. Daga cikin mutane 10 da ke neman maye gurbin Amaju Melvin Pinnick a matsayin shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar nan, akwai mataimakin shugaban hukumar na yanzu, Barista Seyi Akinwunmi, mataimaki na ɗaya, da Malam Shehu Dikko, mataimaki na biyu, da kuma mamban kwamitin zartaswa na yanzu Alhaji Ibrahim Musa Gusau, da wani mamban kwamitin zartaswa na yanzu Suleiman Yahaya Kwande. Kociyan Manchester United Erik ten Hag da ɗan wasansa Marcus Rashford sun lashe kyautar kociya da ɗan wasa da suka fi kowa ƙoƙari a watan Satumba. Ten Hag mai shekaru 52 ya yi rashin nasara a wasanninsa biyu na farko bayan barin Ajax. Bayan nan kuma sai da ya samu nasara huɗu a jere a Premier. Nasarar da ya samu a kan Liverpool da Southampton a watan Agusta ta ci gaba har zuwa wacce ya yi a kan Leicester City da Arsenal. Marcus Rashford ɗan shekaru 24 shine ya ci Arsenal ƙwallo biyu, abin da ya ƙara rura wutar nasarar United. Ten Hag ya zama kociya na biyu tun bayan barinsa Alex Ferguson ƙungiyar da ya lashe wannan kyauta bayan Ole Gunnar Solskjaer da ya lashe a watan Janairun shekarar 2019. Hukuncinsa na mayar da Rashford ya riƙa bi ta tsakiya na daga cikin abubuwan da suka rura wutar ƙoƙarin Manchester United ɗin. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.